Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wanda kuma shine rukuni na ƙarshe, wato tattaunawa da babban baƙo. Barkamu da dawa, Abdul.
To, barkamu da dawa, Fatima, tare da fatan kuna jin daɗin kasance tare da mu a wannan lokaci. Inda yanzu kan muna tare da wato ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake a ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Ranka da ɗaya, muna maka barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Alhamdulillah. A yau maudu'in namu za mu yi dubi ne dangane da yadda ita babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi ta fita ta yi zabukan fidda gwaninta, kama tun daga wato mataki na ƙasa da ta yi musamman a majalisar wakilai, ta zo ta yi majalisar dattijai, ta zo ta yi kuma wato na gwamnoni a duk faɗin tarayyar Najeriya, inda ta kai ta ga yin wato na shugaban ƙasa, wanda Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasarar wato zamowa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar tasu ta PDP, wanda idan muka duba a yanzu ya tabbata kenan Alhaji Atiku Abubakar zai kara da duk wanda ya fito daga jam'iyyar APC mai mulki da sauran kuma jam'iyyun adawa. To, za mu yi dubi mu ga yanayin yadda aka gabatar da shi wannan taro da yadda aka samu janyewa daga wasu bangarori, wanda dama kafin shiga zaɓe ɗin an samu wani taron gaggawa da aka yi da wato waɗanda suka yan takarkarin da fito daga arewa. Alhaji Habib, idan ka kalli wannan taro na jam'iyyar adawa ta PDP, ya ka kalli taron?
Alhamdulillahi, taro ya yi kyau. Mun fara shi daga 'yan majalisan jiha zuwa 'yan majalisan tarayya da gwamnoni da shugaban ƙasa. An yi shi lafiya, ba a samu rikici ba, ba a samu tashin hankali ba, kuma ba a samu takaddama ba, ba a samu jayayya da zai kai ruwa rana ba. To, wannan shine babban nasaran tarurrukan da jam'iyyar PDP ta yi. Taron fidda gwani na shugaban ƙasa, wadda shi ya fi jan hankalin duk al'ummar Najeriya. Shi zaɓen tantance ɗan takarar shugaban ƙasa da zaɓen shi, akwai yadda ake yin shi. Do Abdul Fatah, ban taɓa gaya maka cewa ko ba ku san cewa na taɓa yin takarar shugaban ƙasa a 2019 ba a jam'iyyar Young Democratic Party. Ni ma na shiga irin wannan zaɓen, mu huɗu muka kara.
Masha Allah.
Kuma yadda ake fuskantar delegate waɗanda suka zo da jihohi, da yadda ake magana da su, da yadda ake samun goyon bayansu, da yadda suke baka ƙuri'a, duka wannan mataki-mataki ne. Akwai wadda za ka yi magana da shi ya janye maka, akwai wadda za ka yi magana da shi ya goyi bayanka, akwai wadda za ka yi magana da shi don ka tafi da shi in an kafa gwamnati. Wannan duk akwai wannan tsari. Ita jam'iyyar PDP ta ba da damar yin haka ɗin, ta buɗe waɗannan ƙofofin wadda duk waɗannan yarjejeniyan an bi shi, an yi shi, kuma da Allah da iko Atiku ya samu nasara. Wannan nasara ba wai arewa ce kaɗai ta samu, arewa maso gabar ba ita kaɗai ta samu wannan nasaran ba, Najeriya ce gaba ɗaya ta samu wannan nasara, saboda takarar dama tsakanin arewa maso gabar ne da kudu maso gabar, wadda su ne dama ba su taɓa yin shugaban ƙasa ba, taɓa zaɓin su a shugaban ƙasa ba A tarihin Najeriya.
a tarihi.
So wannan dalili ya sa Atiku ya samu wannan nasara. Kuma janyewan Tambuwal daga cikin takaran ba wani abu ne kamar yadda mutane suke faɗa. Ita siyasa dama, kamar yadda na ce maka, akwai waɗanda sai ka zauna da su, ka sasanta da su, ka nemi goyon bayansu. Tambuwal ya fito daga arewa maso Yamma, wurin da shugaban ƙasan da yake ci yanzu daga wannan yankin yake.
yamma.
So zai mishi wahala, duk da yana da magoya baya, yana da jihohin da shi ma ya riƙe, yana da delegate. To amma idan koda ya ci, PDP ba za ta iya sai da shi ya ci zaɓe ba, saboda ya fito daga wurin da shugaban ƙasa ya fito, kuma ƙabilarsu ɗaya.
Na'am. Akwai wannan dokan da ka'ida a jam'iyyar taku?
Ba doka ba ne, fahimta ne. Akwai abin da ake cewa gentleman agreement.
A duba ya kamata.
A duba ya kamata. Shi kuma Bukola Saraki, shi kuma Ya fito daga arewa maso tsakiya.
arewa maso tsakiya.
Su ma suna cewa ba su taɓa samun zaɓaɓɓen shugaba daga wannan ba. Duk shugabanninsu sojoji ne, tsofaffi sojoji ne, a mulkin soja suka yi mulki. Saboda haka shi ma bari ya fito. Shi ma ya samu ƙuri'a shi ta yankin shi, kusan ƙuri'a 70.
Lalle.
Shi kuma Pius Anyim da ya fito daga kudu maso gabas, shi ma Allah da iko bai samu ya samu goyon bayan waɗansu jihohin ba, waɗansu delegate ɗin. Kasan shi takarar shugaban ƙasa akwai abin da ake kira capacity. Sai kana da capacity. So shi abin da ya fi damu, abin da ya rage mishi ƙarfi shine rashin capacity ɗin da zai je ya yi the power of negotiation and compromise.
Na'am, su sauran.
Na su sauran. Bai iya yayi shi ba, ya samu ƙuri'a 20. Bayan haka Wike, wadda shi Shi ne ya zo na biyu, shi kuma yana da ƙarfin wannan, yana da Yana da inganci, yana da irin kuzari.
Shi ne zo na biyu. inganci.
Ya bi ta ko ta ina, ya ga kowa, ya ga duk wanda ya kamata ya gani, ya sasanta da duk wanda ya kamata ya sasanta.
Na zaga jihohi.
Banda zaga jihohin.
Da kuma tuntuɓa.
Da tuntuɓa. Ya tuntuɓa kuma ya sasanta.
Neman goyon baya.
Shi yasa kaga ya samu ƙuri'a kusan 237 ko? Sai shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, wadda dama shi ne ake ganin zai iya ci zaɓen saboda gogewan shi, saboda cancantar shi, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, yana ɗaya daga cikin board of trustees na PDP, amintattun jam'iyya, kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar. Sa'an nan ya yi takara da tsohon shugaban ƙasa Jonathan, wadda a wannan lokacin bai samu nasara ba. Kuma ɗan siyasa ne gogagge wadda ba a Najeriya kaɗai ba, har a ƙasashen Afirka da duniya an san shi.
ƙetare.
Kuma yana da ilimi da basira na tafiyar da siyasa da gwamnati. So wannan shi ya ba shi daman cin wannan zaɓe da samun nasara.
To bari dan dawo da kai baya, kamar magana da kake na delegate, wanda wasu suna duba suna gani kamar ana kiran abin ana cewa iya kuɗinka iya shagalinka, kamar abu ne wanda ake duba ake ganin kamar kuɗi ne yake yin aiki, wanda iya ƙarfin abin da kake da shi shine iya ƙarfin yawan ƙuri'ar da zaka samu.
Ko ya kake kallo?
Ya kake kallon wannan? Sannan kuma babu wata yar dambarwa da ta faru da ya nuna cewa akwai hakan, tunda kamar kayi bayani na delegate wanda kake cewa akwai yarjejeniya tsakaninka da su, wanda kamar baka bayyana mana wannan yarjejeniyar sosai yanda ya kamata ba. Akwai wanda ka ce za a yi tafiya da su an ci gwamnati, akwai wanda za su bi ka, abu dai gashi nan dai kala kala, amma ba mu ji kamar wannan na kuɗin wanda mafi akasari duka 'yan Najeriya shi suke zargi ba, wanda a jiya mutane da yawa, 'yan jaridu da kuma mutanen gari da yawa, duk sun dudduba har suke cewa ai an yi wasa da kuɗi, an yi abubuwa da kuɗi kaza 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 kaza. Sai ba mu ji wannan a lissafin ka ba.
Kisan shi wanda yake bayan fage ba zai iya gane cewa ga yadda ake gudanar da
abu ba,
zaɓen cikin gida ba. Shi waɗannan delegate ɗin nan, mutum ɗaya ne ake zaɓa a local government. Kowace local government delegate ɗaya suke zaɓa. Shi wannan delegate guda ɗayan shi kuma shi ne wakilin, akwai waɗanda ake kira ward exco. Sa'annan kuma akwai shugabannin jam'iyya a local government. Sa'annan akwai shugabannin jam'iyya na gundumomi.
na jiha,
Yanzu misali kamar kai ne delegate na, bari in baka misali da AMAC. A AMAC akwai ward guda 12, gundumomi guda 12. To idan waɗannan su ne za su zaɓe ka, ka zama delegate.
Na'am, su wayannan mutane 12.
Su waɗannan mutane 12 na waɗannan gundumomi. So duk abin da ka samo a matsayinka na delegate, idan ka zo yin, in ka zo zaɓe, tunda kana wakiltar mutane ne a jam'iyya, so duk abin da ka samu, duk abin da aka bayar, dama ana ba da accommodation, transportation, bari in faɗa da Hausa dai yadda mutane za
Kuɗin abinci,
kuɗin masauki, kuɗin abinci, kuɗin mota da dai sauransu. So dalilin ba da wannan kuɗi kenan, saboda jam'iyya ba ta da hotel, jam'iyya ba ta da motar da za ta ɗauko mutane, jam'iyya ba ta da wadda suke dafa mata abinci.
kuɗi
So waɗannan kuɗaɗen da yadda tsadan rayuwa ya yawa, sa'annan kuma idan aka wannan ɗinka, kai ma za ka kai ga ƙasa ga waɗanda suka zaɓo ka, waɗannan lissafin da na
ma ɗan karrama mutum.
Yawa, so kamar abin da ake cewa trickling down. So dole ya tafi ƙasa.
Na'am, na can ƙasa.
So Delegate idan an baka, kamar yadda mutane suke faɗa cewa dala 10,000, dala dubu kaza, dala dubu kaza, duk wannan labari ne da wadda babu wadda ya gani.
Na'am, shaci faɗi ce.
Shaci faɗi ne, kuma wanda ya gani ma ba zai iya cewa ga adadinta ba. Ka gane ai? So kuma wannan shine abin da mutane ba su Ba su fahimci da tsarin delegate ba.
fahimta ba.
Kuma nauyi ne na ɗan takara ya yi haka ɗin.
Ya kula da shi.
Ya kula da shi, tunda jam'iyya ba ta da haka
Wato kamar misali shi wannan kuɗi da mutane suke zargin kamar ana ba da cin hanci ne, kamar kuɗi ne ake ba su kamar na gurin zama da abinci da waye da waye, Kamar yadda ka lissafa.
Kamar yadda ka lissafa.
Ba wai ana ba su kuɗi ne na na ba ku to gashi ku zaɓe ni ba.
Ko toshiyar baki.
Ba cin hanci ba ne.
Ko toshiya, okay.
Eh,
Na kula da kai.
Na kula da kai ne, saboda shi duk 'yan takarar sai da suka zagaya kowane jiha, suka gaya musu ga manufofinsu, ga dalilin da yasa za ku zaɓe.
Masha Allah.
Lokacin da ina takara na zagaya kuma na gaya musu ga manufofina, ga dalilin da ya sa na ga ya kama ya na cance su zaɓe ni. Amma a wannan lokacin ni hotel na kama. Hotel na kama, na ajiye Delegate da za su zo.
Delegate. Ka ba su masauki. Da kanka.
Na ba su masauki, na ba su abinci. Bayan an gama zaɓe muka yi bikin nasara. Sa'annan na ba kowa kuɗin mota ya tafi.
Ya tafi yasa.
To haka abin yake. Dama 'yan takarar sun zagaya, sun faɗi manufofinsu, sun faɗi dalilin da yasa za a zaɓe su.
Kuma daga can ma watakila sun ba su abin da za su kyautata musu.
Yawwa, so kuɗin da suka bayar ɗin ba cin hanci ba ne kamar yadda ake faɗa, kuma ba sai da ƙuri'a ba ne.
Ake tunani.
Wato dai a daina zargin delegate da ake ganin cewa
Hakki ne na delegate.
Wato haƙƙinsa ne.
Hakkinsa ne.
Kuɗi.
Kuma wannan zaɓen da zai yi, zai yi zaɓe ne ba zaɓen kanshi ba. Zai fitar ma da Najeriya ɗan takarar shugaban ƙasan da ya cancanta.
Sau da dama idan kai maganar delegate, akan samu cewar wato da yawa delegate ɗin nan, shugaba da yake shugabantar su a jiha, musamman misali mu ɗauka da cewar gwamna, mun san cewar shine wanda yake shugaban jam'iyya, kowace jam'iyya shine uba a wannan jiha din, wanda yawanci sau da dama ana zargin gwamnonin nan da kalmashe wato delegate din sai abin da suka ga dama. Za su iya cewa muna son wane ya dawo, ba ma son wane ya dawo, idan kuka je ku wane za ku zaɓa. Shin kana ganin hakan ya yi tasiri wajen zaɓen shi mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa?
Alhamdulillah, a jam'iyyar PDP ba mu da irin wannan yadda ka faɗe shi.
Son kan.
Yadda ka faɗe shi, mu a siyasance muna kiran shi kama karya. Kama karya a manufan cewa duk wani ya cusa maka ra'ayi kuma wadda ba ra'ayinka ba, yana iya ko ya cire ka, ko ya kautar da kai, ko ya ɗauki wani mataki a kanka. Ya zama kama karya. To jam'iyyar PDP jam'iyya ce da ake kiranta Democrat, jam'iyyar demokradiyya. Kasan akwai bambancin Democrat da progressive da liberal da gasunan dai da dama.
Yawa wanda suke dangin juna ne.
Yawa So ita jam'iyyar PDP is a Democrat. Ita manufarta za ta faɗa. Kuma duk yadda gwamna zai iya ya juya jam'iyya, yana da akwai abin da ake kira yana da limit.
Yana da iyaka.
Yana da iyaka. Saboda ɗan jam'iyya ko shugaban jam'iyya yana iya ya kai ƙaran gwamna
In ya wuce iyakarsa.
A national kuma a saurare shi, saboda akwai disciplinary committee.
Kuma a bi masa haƙƙinsa.
Kuma a bi mishi hakkin shi. Lokacin da ina da yake na yi ward chairman, party chairman, a wannan lokacin na samu rikice-rikice da chairman, state chairman dina, wadda muka yi ta kai ruwa rana, aka rubuta petition a kaina, muka je aka dinga rigima dai. Amma at the end of the day, da yake na san hakkina, na san cewa ni chairman ne, shi ma chairman ne, kuma dokar jam'iyya na PDP, duka ciyamomi powers ɗinsu ɗaya ne.
Na'am, ba wanda ya fi wani.
Yawa, Da ƙaramin chairman, da ward chairman, da local government chairman, da state chairman, da zonal chairman, da national chairman, duka powers ɗin su ɗaya ne.
Na'am. Inda shugaban jam'iyya.
Inda shugaban jam'iyya ne. So babu yadda za a yi don shi yana state chairman, ni na wannan ƙaramin ward chairman, ya take ni da ƙarfi.
Saboda matsayinsa.
Saboda matsayin shi. Kuma abin da ya kawo mana wannan rikicin akan takara ne. Yana da ɗan takarar kansilan da shi yake so, ni in bi in murɗe in bashi.
Subhana.
Ni kuma na ce a'a, sai dai a yi zaɓe.
Free and fair election.
To wannan shi ya kawo mana wannan rikici, wanda ya ce idan jam'iyya ta faɗi zaɓe, hakki yana wuyana. To kasan ita rayuwa dama a haka take. Dole wani zai nuna mafin ƙarfi, sa'annan kuma wani kuma za ku samu fahimtar yin aiki da shi. To su ma gwamnonin haka suke fama da shugabannin jam'iyya A jihohinsu.
a jihohinsu.
Zo jihohin da yake local government, ƙananan hukumomi, yawanci su suna mubaya'a da gwamnoni. Ana ganin kamar jam'iyyun ma kamar sun sadaukar da su ga gwamnoni ba ne, amma sai kana cikin tsarin za ka gane cewa ba haka ba ne. Saboda sai ka ga daga gunduma wani ko organizing secretary ko PRO ko secretary ya tashi yana kalubalantar gwamna akan waɗansu abubuwan da ya yi.
Kuma wanda ya fi wani ɗin jam'iyya.
Yawa, kuma tun da shi zaɓo shi aka yi daga gundumar shi ko daga ƙaramar hukumar shi, shi ma gwamna shi ma yana da ƙaramar hukuma da gunduma. So babu kowa yana da nashi 'yancin a demokradiyyance a jam'iyyar PDP. Shine ma'anan being a Democrat.
Na'am. To amma idan muka duba, za mu iya cewa akwai wasu ƙalubale da kake ganin jam'iyyar za ta iya fuskanta, musamman ganin cewar wato a dama ana ta wasan kurin ɓoye tsakanin ita jam'iyyar adawa ta PDP din da kuma jam'iyya mai mulki ta APC, na ganin cewar ina za a samu ɗan takara, ta ina za a fitar da ɗan takara. To yanzu dai gashi ya tabbata a jam'iyyar adawa ta fito da nata ɗan takarar daga arewacin Najeriya, wanda ita ma jam'iyyar APC yanzu tana nan tana ta lissafe lissafe ta ina ɗan takaranta zai zo, domin ganin cewa an samu wanda zai gwabza da shi wato Alhaji Atiku Abubakar. Ya kake ganin, wasu ƙalubale kake ganin shi wato wanda ya lashe wannan zaɓe din, shi Atiku Abubakar, ko kuma jam'iyyar ta PDP za ta iya fuskanta?
Alhamdulillah, dama ƙalubale yana fitowa ne yawanci daga zaɓuɓɓukan cikin gida. Kamar yadda kaga yadda aka yi zaɓen na jam'iyyar PDP, da yadda Atiku ya fito, da yadda Tambuwal ya janye mishi, da yadda sauran 'yan takaran da aka ce shi ya ci zaɓe suka zo suka rungume shi. Bari in ɗan baka wani wannan misali da Wike, a ɗan damar da ake bayarwa na minti biyar biyar ka yi magana da delegate. Nyesom Wike, gwamnan Rivers, ya ce shi yana da magana guda biyu kaɗai da zai yi ma delegate. Ya ce shi ɗan jam'iyya ne, tun da yake bai taɓa barin jam'iyya ba, kuma duk hidimar da ake yi Da shi ake yi.
ana yi da shi.
Kuma jihohin da ba su da ko suke samun rikicin jam'iyya, shi yake zuwa ya warware wannan matsalolin. Ya ce a matsayin shi na cikakken ɗan jam'iyya, duk wanda ya ci zaɓe, ya ce yana da goyon bayan shi 100%.
Lalle jaridu masu rawaito wannan jawaban nashi.
To kaga wannan ya nuna cewa 'yan takaran suna da Haɗin kai.
haɗin kai.
Idan ka saurari jawabin Tambuwal, gwamnan Sokoto, Na janyewa daga cikin takara ya nuna kishin jam'iyya da kishin ƙasa. Saboda ya nuna cewa ba daidai ba ne fitowar shi takaran, kuma daidai ne janyewar shi takara.
Na'am. To lalle fa.
Amma magoya bayan shi su zaɓi wadda shi yake gani ya fi kowa cancanta, shine Atiku Abubakar.
Lalle ya faɗi wannan, duniya ta gani kuma ta ji.
So wannan shine haɗin kan 'yan jam'iyya, shine rashin wannan an samu daidaito, ƙalubale na cikin jam'iyya ya ƙare, saura ƙalubale na sai da Atiku ga mutanen Najeriya.
Na'am, to lalle. Alhaji Mamu Habib, ina ganin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka karanta muku labarai a farko, inda ya kawo mu ga zagaye na biyu da na uku zuwa zagaye na huɗu da muke tare da shi bakon mu Alhaji Muhammad Habib Gwajo, wanda yake dan siyasa kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, inda muke tattaunawa akan wato makomar jam'iyyar tasu ta PDP da kuma yadda wato aka gudanar da zaɓukan fidda gwani har ya bawa ga wato Atiku Abubakar nasarar zamowa wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP. Dawo kuma za mu ɗan je mu ɗan numfasa, inda za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari ya Waye ne wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon, barkanmu da dawa, Fatima. A yanzu kam shirin sai kuma ya daura, inda damu kaman ɗan lokacin ma da ya rage mana kaɗan ne wanda za mu ɗan ƙara kaɗan. To Alhaji Habib, a kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana yi mana bayani ne dangane da irin ƙalubalen da ita jam'iyyar adawa, wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ta fuskanta dangane da wato musamman ma ganin cewa shi Atiku Abubakar ya samu nasarar zamowa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP, da kuma wasu irin ƙalubale da ke ganin cewar shi zai fuskanta. Mu karkare shirin da yadda kake magana cewa yanzu ya rage babban ƙalubalen da a tallata shi ɗan takarar shugaban ƙasa wato al'ummar Najeriya. Ya kake hangowa, wato wani irin hasashe kake wa jam'iyyar adawa din a zaɓukan shekara ta 2023?
Alhamdulillah, tana da goyon baya, tunda ita ce kaɗai tsohuwar jam'iyya a Najeriya. Duk sauran sababbi ne. Ita kaɗai ce tsohuwar jam'iyya, shekara 21 kenan ko da biyu, daga 1998 zuwa 2002.
Shekara 21.
Shekara 21. Duk sauran jam'iyyun ba su kai ta ba. Sa'annan kuma tana da goyon baya a grassroots, tana da structures daga ƙasa har sama. Tallata Atiku ba zai wani wahala ba, amma wurin da ƙalubalen yake shine kamar kudu maso gabar. Dole sai an samu manya dattawa waɗanda za su iya shawo kan irin waɗannan mutane ko kuma wannan yanki su zo su zaɓi Atiku. Kamar kudu maso yamma, wannan mun san dama raba daidai ake da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC a kudu maso yamma.
Kudu maso yamma.
Don wancan zaɓen ma mun ga bambancin Ratan ƙuri'a 300,000 ne.
Ratan.
So ƙuri'a 300,000, idan ka kwatanta da wancan zaɓe da aka yi 2015, za ka ga wadda an samu bambancin ƙuri'a har kusan miliyan 4. Kaga an kusa zuwa wurin.
Kwarai da gaske.
To dama su kudu maso gabar dama jam'iyyar PDP suke, jam'iyyar PDP suka sani, su ba san ma wata jam'iyya ba daga PDP sai APGA. Yanzu ne wasu suke decamping, suke canza sheka, ba zaɓen su ake yi ba fa, canza sheka suke. Ko daga su canza sheka daga jam'iyyar APGA zuwa APC, ko daga jam'iyyar PDP zuwa APC. So a irin wannan kuma da yadda 'yan takaransu, babban ɗan takaransu wadda suka sun fi amincewa da shi, tsohon gwamnan Anambra Peter Obi, wadda 1990 da 19 shine mataimakin Atiku, ya fito takara. To bai yi haƙuri ba saboda bai kasan idan kana siyasan garinku, idan ka fito national politics, game ɗin daban ne, wasan daban ne, siyasar daban take. To shi daga APGA ya fito, jam'iyya ce ta cikin gida. So ya zo PDP, bai iya yadda
wato salon
salon da kuma yadda ake siyasar da kuma yadda ake magana da delegate ko yadda ake tsara yadda tsarin zaɓuɓɓukan zai kasance.
tsara abin,
So sai yake gani kamar ba zai samu nasara ba. Don a takardar da ya rubuta dalilin janye takarar shi, cewa ya zagaya duka amma bai ga alaman cewa yana da Nasara ba.
nasara ba.
Ya karaya.
Ya karaya.
Bai samu dai karbuwa ba.
Bai samu karbuwa ba. So ya bar jam'iyyan, aka ce zai haɗe da jam'iyyar Kwankwaso, can ma ya je bai samu wannan ba. Yanzu Yanzu za su yi ya koma Labour Party, za su yi takara da shi da Professor Pat Utomi.
Bai samu yadda yake so ba.
So can ma idan ya je Pat Utomi ya kaɗa shi ko ya kaɗa Pat Utomi, so kaga abin da zai faru shine ƙuri'ar PDP daga kudu maso gabar za ta ragu kaɗan. Amma akwai wurin da za a PDP za ta ƙara samun ƙuri'a fiye da wadda za ta rufe giɓin South, kudu maso gabar.
To lallai kasancewar shi Peter Obi ya yi saurin, ba ka ganin cewar wannan ma shi ma wani ɗan ƙalubale ne kamar da ka faro, akwai za a iya samun gibi a ta yankin da ya fito?
Na ce akwai ƙalubale. Kalubale shine Fuskantarsa shine sai idan Peter Obi ya je bai samu nasara ba, sai a je a yi zawarcin shi kuma.
za ku iya fuskantarsa? To lalle fa.
Ya haka siyasar take yi. Sai a je a yi zawarcin shi, a nuna mishi ya dawo ga gidan uban shi.
Na'am, lalle.
Kasan idan yaro ya tafi ya yi bori a gida, Ya koma gidan kawunan shi, kasa akwai ran da kawunan shi za su ce, "Kai, koma fa gidan ubanka."
Ya tafi. Ga fa gaskiyar zance.
Ya fi maka sauƙi.
Ya fi maka sauƙi, ya fi maka zaman lafiya. Yawa, to haka ne, sai a je a yi zawarcin shi, a samu a sasanta. Alabashin an kafa gwamnati, shi ma yana cikin Tafiyar.
Tafiyar.
Na sau da dama idan aka samu irin wannan wato zaɓukan fidda gwani na cikin gida, yawanci akan samu wasu wanda ake ganin cewa suke ganin ba a kyauta musu ba, ko suke ganin cewa tun da su ba su samu yadda suke so ba, daga nan za su yi tunanin barin ma jam'iyya ɗin, kamar yadda muka gani a wasu jihohi.
Ba musu daidai ba.
Yanzu misali idan muka ɗauki, bari mu ba da misali da jihar Gombe, wanda a lokacin da aka yi akwai irin su Dr. Jamil Isiyahu gwamna, akwai irin su Muhammad Jibrin Ɗanbarde, akwai irin su Dr. Ali Kumo, Dr. Ali Gombe, sannan kuma akwai irin su Dr. Babiyo Ardo da dai wasunsu wanda suka fito takara na wato na gwamna na jiha din, wanda wasu duk gaba ɗaya sun karkatar da akalan, suna ganin cewar wato Jamilu Isa gwamna shine zai samu nasara, sai kuma aka samu akasin haka, wanda ya ganin cewar bai samu nasara din ba, kuma ake ta kishin kishin din ma wataƙila ya iya barin jam'iyya din, kamar yadda ya faru a wani lokaci na wato jam'iyyar da jam'iyyar ita jam'iyyar adawa da ita ta hana shi tikiti din a wancan lokacin bai samu ba, aka ba shi Usman Bayero na faɗa, ya zo shi kuma bayan sun faɗa zaɓe ya fita daga jam'iyyar da ya koma jam'iyya mai mulki ta APC, wanda kuma ya ƙara dawa jam'iyyar adawa din zuwa yanzu domin samun tikiti ɗin nan ma bai samu ba. A zuwa yanzu akwai wasu wanda ake ganin cewa akwai kishin kishin da za su iya barin jam'iyyar ta PDP ganin cewar ba su samu abin da suke so ba.
Wato shi ne abin da nake ɗazun, abin da na faɗa cewa shi ɗan jam'iyya, shi kishin jam'iyya shi ne na farko A zuciyar shi a siyasa.
a zuciyarsa. Na'am.
Kishin jam'iyya shi ne na farko. Sa'annan har idan jam'iyya a matsayin uwa ta baka dama ka shiga zaɓen,
Na'am.
to fa idan ka faɗi zaɓe, ba ka da wani abu da za ka ce ko ka zargi jam'iyya da shi.
Na'am.
Sai dai kai ka fita saboda ra'ayin ko saboda son zuciyanka.
Na'am. To Alhaji
Duk wanda ya fita akan son zuciyan shi yake fita jam'iyya.
Amma ba wai don ba a yi mishi daidai ba.
Ba wai don ba, tunda ta baka daman ka taka rawarka.
Na'am. To a gurguje muna da dakika guda 2 da zamu iya baka, menene kiranka na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe cewa lokaci ya zo, demokradiyya ta zo ta zauna, mutane su rungumi demokradiyya a matsayin tsarin mulki na ƙasa.
Na'am. To ranka daɗe, muna godiya.
Sa'annan kuma lokaci ne ya kai su zaɓi ɗan takarar da ya dace.
Na'am.
Yana da kyau a ce wannan jam'iyya ta yi mulki ta gama shekara 8, wata jam'iyya ta zo ta karɓa a hannunsu. Wannan zai nuna cewa ingancin jam'iyyun. Amma idan jam'iyya ta daɗe tana kan mulki, ba a iya gane ingancinta Sai ta sauka.
sai ta sauka.
Na'am. To masha Allah, muna godiya Fatima gare ki.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, inda muka ja ragamar wato shirin tare da kuma wato wanda ya kawo mana ziyara, wato Alhaji Habib Muhammad Gajo. Da haka muke muku fatan mu da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin sabon shirin. Da fatan za a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru.